Shahararren ƙarya da Lawal Triumph ya zo ya yi game da ƙasar Togo, wanda duk abubuwan da ya faɗa wallahi wallahi ƙarya ne. Lawal Triumph, a matsayinka na malami mai koyarwa, ya kamata in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo maka da bayani, kamun ka zo social media ka yada ko ka je gaban ɗalibanka ka sharara musu ƙarya, to ka yi bincike. Wannan bayani da ka zo ka yi akan cewa an zauna an yi debate, a shugaban ƙasar Togo ya sa an kira malamai daga Saudiya, a wani shekara aka yi? Sannan wani shugaban ƙasa ne ya yi? Sannan kuma yaushe ne aka yi? Siya sunan shugaban ƙasan? Wallahi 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 wannan ƙarya ne, bai faru ba a ƙasan Togo, domin ba ma mu sai da zakara. Na tsaya na yi bincike akan wannan ƙaryar da Malam Lawal Triumph ya yi akan cewa shugaban ƙasan Togo ya hana a yi maulidi, ko ya hana a yi ɗariƙa, ko ya hana a yi wazifa, yanzu sunna kawai ake a ƙasan Togo. Wallahi wallahi ƙarya ne. Wannan magana tashi ƙirƙiro ta yayi, ko kuma wani ne ya bashi labari bai bincike ba. Wai kai Lawal Triumph, baka tunanin duniya tana kallon ka ko duniya tana jin ka? Daga an baka labari kawai daɗin zama a gaban ɗalibai sai ka zo ka yi ta kashara da ƙarya. Bari dai in sanya muku ku ji abin da yake faɗa daga bakinsa, sai zo in tabbatar muku da abin da yake faɗa wallahi ba gaskiya ba ne. Bari in sanya muku ku ji.
Ina ma a ce masu mulkinmu a matsayinku na musulmi za ku yi irin abin da shugaban abin nan wannan ƙasar Togo, shugaban ƙasar Togo ya yi. Na je ƙasar Togo, nake tambayar 'yan Togo, ya kuke da 'yan bida'a? Suka ce ai babu zuwa nan, ba su da tasiri, sai dai kowa ya ja carbinsa ya gida. Sai gida, wai an da kika riya ka ko ya ce sai gida. Na ce to ya aka yi haka? Suka ce ai shugaban ƙasar duk da ba musulmi ba ne, lokacin da ahlus sunna suka fara wa'azi sai suka tada ƙayar baya, suka fara surutai da hayaniya, dan su ba za ka ji suna karantar da mutane alwala ko tsarki ko sallah ba, sai dai kawai me za su ruɗa kwakwalen al'umma, sai biki, har ka karɓa kuɗi a hannun mutane.
Yawa, kun ji wai ya je ƙasan Togo ya tambayi ahlus sunna ya labarin 'yan bid'a, ma'ana ya labarin 'yan ɗariƙu, wai babu su a nan, sai dai ka ja carbinka ka je ka yi a cikin gida. To wallahi wanda ya baka wannan labarin ƙarya ne, wanda ya baka wannan labarin ƙarya ne, kuma kai ma ka san ƙarya ne. Domin idan ka shiga ƙasar Togo, a cikin ƙasar Togo mafi yawancin mutanen da suke ƙasar Togo 'yan ɗariƙu ne, sufaye ne. Bari in ce maka 99 a cikin 100 wallahi 'yan ɗariƙu ne, ɗariƙa ma ta Shehu Ahmadu Tijani. Amma ban san wace ƙasar Togo kake nufi ba, Lawal Triumph. In dai ƙasar Togo ce wacce take makwabciyan Kwatano, makwabciyan Benin Republic, makwabciyar Ghana, makwabciyan Ghana, makwabciyan Burkina Faso, in dai wannan Togon ne, to wallahi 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 maƙaryaci ne kai Lawal Triumph. 'Yan Togo sun tabbatar mana lallai babu ɗaiɗaikun masallatai ne lokacin yin wazifa zai shiga ba za ka samu ana wazifa ƙasan Togo ba. Na tambayi mutane da dama kuma na yi magana da 'yan Togo bayan haka. Sannan akwai wani bawan Allah wanda shi kanshi yana yawan zuwa ƙasan Togo, profesa ne ma, mun yi magana da shi, ya tabbatar min da cewa wallahi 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 ƙasan Togo 99% 'yan mutanen Togo, ƙasan Togo 'yan ɗariƙa ne. Wahabiyanci ba a ma santa ba, yanzu ne take ƙoƙarin kutsawa. Wahabiyanci yanzu ne take ƙoƙarin kutsawa. Ba ma Togo ba, ƙasashen Afirka nan gabaki ɗaya su baya suka kai musulunci wurin. Ƙasan Ghana su baya suka kai musulunci wurin. Wannan duk wanda ya san tarihin Ghana, Ghana ƙasa ce ba ta musulmai ba. Har yanzu a Ghana 90 cikin 100 kiristoci ne, 10 ne cikin 100 suke musulmai. Duk da kuke ganin tana da yawan musulmai, amma 90 cikin 100 ko 20 cikin 100 ko 80 cikin 100 ko 70 cikin 100 kiristoci ne. Kuma sufaye su suka kai musuluncin nan Ghana. Yanzu a Ghana in banda gidansa Anas Taufik, babu wani fitaccen gidan Wahabiyawa babu shi a Ghana, saboda yawancin 'yan Ghana duk 'yan ɗariƙa ne sufaye. Haka idan ka shiga Benin Republic Kwatano, za ka samu 90% duka sufaye ne. Yanzu ne ma wahabiyawa suke ƙoƙarin kutsa kai. Haka idan ka shiga ita kanta Togon, za ka samu har gobe 90% wallahi wallahi sufaye ne. Kuma tijjanawa, domin sufaye ne su suka shigar da ainihin musulunci ma irin wa'innan garuruwa. Shi shugaban ƙasan Togo bai da ma alaƙa da wani abin da ya shafi musulmai, ballantana irin abubuwan da ake irin na debate ko muƙabala kamar da ake a Najeriya, ballantana har ya ce a zo a haɗa a yi debate. Ina ke da alaƙa da wannan? Amma ka shararo ƙarya da kai da mutanen naka na Togo, kamar wannan wa'azin da kake zama a kujerar malamai, kamar mutane ba sa kallon ka. Sannan da kake magana Lawal Triumph, in maganan wawuran kuɗi ne, cin kuɗin mutane, ai babu wanda yake wahabiyawa. Ga su Kabiru Gombe, akwai masu cin kuɗin mutane kamar su Kabiru Gombe, masu gina gidan alfasha ma da kuɗin mutane irin su Kabiru Gombe da Balalau. Ba nan duk babban sallah suke a san fatu ba, wai za a gina makarantu da masallatai, amma da suka haɗa kuɗin, abin da suka fara ginawa shine gidan alfasha, hotel a Abuja. Hotel Kabiru Gombe da Balalo suka fara ginawa da kuɗin mutane. In an san kuɗin mutane ne, a je wajen gwamnoni ana ci al'akalu biddini, ci da addini, akwai wanda ya kai ku? Masu cewa za su gina masallaci su ta wurin yanzu a ciki, ko a cikin mu sufaye nan da muke social media, mu sana'a muke yi. Muna harkan ba da magunguna, muna harkokinmu na sana'o'inmu da ba dole sai mun faɗa muku irin kalan su ba. Wasu ma su kalle mu su ce mana bokaye, amma sana'a muke. Amma ga ƴan uwanku nan sai dai maula, su yi wa'azi su sa nan ba irin su Alkanawi, irin su Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata, irin su Bashir, su sai dai su yi wa'azi su yi maula su sa nan ba a taimaka musu. Mu ko sana'a muke. Sana'a, mu muna yin sana'a ne. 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 To saboda haka ana maganar al'akalu biddini, ai ku ne masu ci da addini. Ku ne masu ci da addini. Ku ne masu ci da addini. So Tabi Mabeta, you say you are a Christian, you want to be a Muslim, but you don't know the group that you can follow. So if you want to be a Muslim, you can contact me through my page. I will pick your number. I will direct you to the right way that if you convert to Islam, you will meet the Almighty Allah successfully, inshallah. I will try to do that for you. You know, contact me through my page, then drop your number. I'll pick your number, then I will try to explain everything for you. Inshallah, if you want to be a Muslim, you are welcome. Wata ‘yar uwa ta ce tana so ta shiga musulunci, amma ita ta rasa wani ɓangaren za ta shiga, shine na ba ta amsa da yaren da ta rubuta. Allah ya samu dace, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Lawal Triumph, abin da muke so ka fuskanta shine kayi ƙarya. Zancen maganan ci da addini, in ana maganan ku magana ta ƙare. Yanzu ka faɗa min sana'ar Musa Asadus Sunnah, abokinka, kai me sana'arka? Wallahi ni ina da sana'o'i sun kai guda huɗu ko biyar. Wallahi sana'a da nake sun kai huɗu ko biyar wallahi. Kai me sana'arka? Al'aklu biddini. Me sana'ar Musa Asadus Sunnah? Garin mu ɗaya da shi. Al'aklu biddini, ci da addini. Me sana'ar Alkanawi? Al'aklu biddini, ci da addini. Me sana'ar Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata? Ci da addini. Kai kanka ya kake da suna ɗan koren 'yan siyasa Lawal Triumph, me sana'arka? Ka fahimta? Saboda haka su baye zancen ka ce wai sai dai su rinka ci da addini ko kuma sai dai su rinka ansan kuɗi a hannun mutane, wannan kowa san tambarin ku ne, kowa san tambarin ku ne. Saboda haka wannan ƙarya ne Lawal Triumph ya zo ya yi.
Wai ai an yi debate yanzu an hana yin sufanci ɗariƙar Tijjaniya a Togo. Wannan ƙarya ce bayyananniya, shahararriyar ƙarya, irin ƙaryar ma da ba mutunci a cikinta. Bari sanya muku dai kuji.
Bikin kaza, bikin kaza, bikin kaza, kullum a cikin biki suke zabiyoyi. Amma ba dai kaga sun buɗe littafi don su karantar da alwala ko su karantar da tsarki ko su karantar da sallah ba.
Ka ji shahararren ƙarya. In ana magana masu koyar da addini, mu ne fa masu duk wani zaure da kaga ana koyar da addini, har ma malaman naku suka wasu ga zama malamai, a wurin mu aka koyi karatun. Albani ma ya tabbatar, ya ce da yan izala za su ware nan su koyar da yan ɗariƙa muktasar, yan ɗariƙa su ware su koyar da yan izala muktasar, ya ce wallahi da sun gane su ba su da malamai a cikinsu. Masu koyar da addini ai mu ne. Zaure in ka je duk garin da ka je za ka samu sufaye su suke warewa su koyar da mutane karatu. Ko wannan karatun da kuke na ɗan hand out, karatun shine karatu. Karatun da kake yi bayan sallan isha'i awa ɗaya shine ka koyar da al'umma. Ka je ga kakanninmu wanda suke zama da iyayenmu da malamanmu, in suka zauna tun ƙarfe 8 na safe har sai ƙarfe 6 ne ma ba abin da suke sai koyar da mutane karatu a zaure. Ga malaman allo su ma aikin su kenan. Amma saboda baka da kunya ka ce wai sufaye ne ba sa koyarwa, sai dai yawan biki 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 biki. In ana maganin biki, akwai wanda ya kai ku biki ne Lawal Triumph? Akwai wanda ya kai ku biki? Akwai wanda ya kai ku biki? Yanzu makon sahabbai annabi yayi ba biki ba ne, ku tara matan mutane. Yanzu musabaka annabi yayi ba taro ba ne, ku tara matan mutane. Annabi yayi. Wa'azin da kuke yi ku tara mata a cikin masallaci ku tsaya kuna kallon su ba taro ba ne. Annabi yayi ko ya ce ayi? Bai ce ayi ba. Saboda haka Lawal Triumph, maganan ka babu gaskiya a ciki. Wallahi al'azim, in kana so ka tabbatar da maganar shi ƙarya ne, Allah ya kai mu watan Rabiul Awwal ba ga ta nan zuwa ba, babban birnin Togo da ake kira Lome, a nan aka fara samo in maulidi ya zo a yi uniform. Wallahi duk inda kaga ana uniform, wannan si nasu kalan nasu daban, wallahi a babban birnin ainihin Togo Lome, a nan aka fara samo ainihin yin uniform girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har gobe har jibi in watan Rabiul Awwal ya zo, idan ka je ƙasar Togo zaka ga yadda suke maulidi, sai abin ya baka sha'awa. Amma da yake wannan makareci ne ya ce babu sufaye kwata-kwata, to wallahi ku sani sufaye sun fi kowa yawa a ƙasar Togo. Kamar yadda muka ce sufaye sun fi kowa yawa a ƙasar Ghana. A cikin musulman Ghana sufaye sun fi kowa yawa. Sufaye sun fi kowa yawa. Wanda musuluncin ma sufaye su suka kai musuluncin wa'innan garuruwa na Afirka, su suka kai su. To amma saboda Allah ka ji wannan waye ce wai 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 da ma to da Allah idan ka isa sai ka zo ka hana, sai ka zo ka sa shugabannin ƙasar naku su zo su hana mu yin ɗariƙa a Najeriya, ko su hana mu yin wazifa a Najeriya, ko su hana mu yin maulidi a Najeriya. Kai ka san ai baka isa ba, saboda mu majority ne, ku ne minority. Ni ina mamakin ma mutanen Kano da kuke barin irin wannan hauragiya tana faruwa a garinku. Kano fa ba gari ba ne fa, ba gari ba ne fa na Wahabiyawa. Kano gari ne na sufaye, gari ne na ilimi. Babu wani malami na wahabiyanci wanda zaka same shi asalin ɗan Kano ne. Su Jafar Adam duk zuwa suka yi, saboda ba malamai a cikin, sai dai a kawo. Shi ma Dr. Bamban da suke magana, shi ma ba ɗan Kano ba ne, kawo shi aka yi. Eh? Ba wani malami wanda ya asa sunan shi malami a ce wannan malami ne ɗan Kano ne. Domin Kano gari ne na sufaye, gari ne na 'yan ɗariƙu. Eh? Gari ne na menene? Na 'yan ɗariƙu. To ina wani malamin na wahabiya a Kano yana ina? Ka faɗa wa mutum ɗaya sananne a ce wannan malami ne wanda ya sunan shi malami. Wallahi a Kano babu. Sai dai 'yan hayaniya. Sai dai 'yan hayaniya irin su wannan Lawal Triumph. 'Yan hayaniya wanda ƙarya kawai da hayaniya da neman girma da kuma ainihin neman abin duniya kawai ke kawo su da kuma jayayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ta'allama ilman li yubahiya bihil ulama'a aw yumariya bihi sufaha'a aw yaqbila af'idatan nasi ilayhi fa ila nar. Annabi ya ce man ta'allama, wanda ya koyi wani ilimi, li yubahiya bil ulama, dan yi ma malamai alfahari da shi, aw yumariya bihi sufaha, ko kuma ya jayayya da jahilai, Dolaye aw ya kabila afidatan nas, ko kuma ya jawo zuciyar mutane a ce ai shi wane ne. Annabi ya ce fa ilan nara, da shi da ilimin nasu duk yan wuta ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace duk yan wuta ne. To saboda haka Lawal Triumph, wannan magana taka ba gaskiya ba ne, babu gaskiya a cikin ta kace wai a Togo yanzu ba a ɗariƙa, a Togo yanzu ba a wazifa, an hana. Ba wani shugaban ƙasa ne, ya sunan shi, a wani wata, a wani shekara aka yi? Wanda suka faɗa ma wannan maganar sun faɗa ma ƙarya, kai ma ka san ƙarya ne. In ku ka je Togo, ka zagaye Togo, duk lokacin da aka ce maka la'asar yayi, zaka samu masu wazifan la'asar suna yin wazifa a Togo. In aka ce magariba ta yi, zaka samu masu wazifan magariba suna wazifa a Togo. In aka ce maka asuba ta yi, zaka samu masu wazifan asubahi suna wazifa a Togo. Masallacin sufa, masallacin wahabiyawa ma yan kaɗan ne a garin Togo. Duk wanda ya san tarihin Togo, to ina mai tabbatar muku da cewa wallahi wannan ita ce maganar gaskiya. To ba sani ba ko wata Togo kake nufi, amma in dai Togo ne wanda babban birnin ta Lome, in dai Togo ne wacce take makwabciyar Ghana, in dai Togo ne wacce take makwabciyar Kwatano, in dai Togo ne wacce take makwabciyar Gabon, to wannan Togon dai ina mai tabbatar maka da cewa wallahi wallahi yawancin mazaunanta sufaye ne har gobe har jibi, yan ɗariƙu, ko babu wanda ya hana a ɗariƙa a Togo. Wannan maganar ƙarya ce kawai Lawal Triumph mai shararu. Bari sanya muku shi ku ci gaba da ji.
Wannan ba ya cikin ajandar su. To a addini ba za ka karantar da tsarki da alwala da sallah ba, me kake yi? Shikenan shugaban ƙasar duk da ba musulmi ba ne, amma sai wani abu na hankali da tunani, sai kira su ya ce ku musulmi ne? Eh. Kuma musulmi ne? Eh. Dukkan ku ina kuke kuka yadda da shi, ina ce ƙasar annabin ku? Kowa ya ce Saudi Arabia. Ce to shikenan, magana ta kare. Can ce ƙasar annabin ku, can ce cibiyar saukar wahayin ku, can ce kaza, can ce eh, can kuke zuwa dan ku bautawa Allah ku samo lada, shi yafi ko ina lada, eh. To shikenan. Sai ya haɗa delegation, ya yi magana da 'yan basinsa, ya ce a nema masa alfarma daga ƙasar Saudi Arabia ta haɗo jigajigan malamai su zo za su yi alƙalanci, za a yi debate a ƙasarsa. Aka haɗo tim ɗin malamai daga Saudi Arabia suka dira. Ya sa wakilansa, ministocinsa da sauransu, ya ce ku duba min, za su yi debate. Ma'ana da su ahlus sunna da su yan bid'an su yi debate, ko kuma malaman da kuka zo daga Saudiya ku yi alƙalanci, waye mai gaskiya? Aka rinka ɗaukan matsaloli, Allah yana sama ko yana ko ina, maulidi addini ne ko gargajiya ce, kaza, duk wannan abubuwan da suke ruɗa kwakwalen mutane aka yi debate. A ƙarshe malaman Saudiya suka ba da maki kaza kaza kaza, abin da suwani suwani suka faɗa ƙarya ne kawai, neman kuɗi ne, yan wanki da guga ne. Kasa buɗe rumfa suka yi a sabon gari.
To, Lawal Triumph, abin da muke so mu gaya maka shine wannan abu yaushe aka yi shi, a wani wata aka yi shi, a wani shekara, kuma ya sunan shugaban ƙasa. Duk wannan labarin da kuka je Lawal Triumph ya faɗa muku ƙarya ne, bai faru a ƙasan Togo ba. In kuma ya faru, ya faɗi sunan shugaban ƙasan da aka yi haka da shi, kuma a wace shekara. Kuma da an yi haka shekara 15 baya da ta wuce, wallahi sai ka samu wannan abin a social media. In dai da an yi shi debate tsakanin 'yan ɗariƙu, yadda wahabiyawa suke son duk abin da za a yi kilif su ɗauka, ba sa bari za a yi debate da su, ai wallahi shekara 15 baya dai zuwa yanzu, wallahi sai ka samu abin a social media. Amma yana ina? Kun ga wannan ya zama labari, wannan ya zama ƙarya. Da kake magana akan cewa in ma hakan ya faru, ita Saudiya da kuke gani, yan uwa, Saudiya nan mun je ta ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mun je Saudiya, Makkatul Mukarrama, mun je Madinatul Munawwara. Bari ku ji na gaya muku, a cikin farfajiyan garin Makka da Madina, mutanen da suke rayuwa suna bin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shugabannin ƙasan suna bin addinin Ibn Taymiyyah da addinin Abdul Wahhab. Ina fata kun fahimce ni. Mutanen gari yanzu, misalin gaje garin Madina, mutanen Madina suna son manzon Allah da gaske, amma shugabannin malaman da suke ƙarƙashin jagorancin wahabiyawa su kuma a nan ƙiyayyar annabin ta ƙare a gare su.
Wahabiyancin yawanci ta taƙaita a wurinsu ne, amma mutane gama gari in ka same su suna ganin kima da ƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai in baka je garin Makka da Madina ba za ka iya gane haka. In dai ka je ka zauna ka shiga cikin garin zaka gane haka. Amma a wurin wahabiyawan zaka samu su ba sa ganin girman manzon Allah, amma mutanen garin su suna ganin girman annabi. Abin da zai tabbatar maka da haka, wahabiyawa sun hana a yi Maulidin Manzon Allah a baya, amma wannan yaron da aka naɗa shi magajin babansa, wannan karan da ya bayar, ya kuka ga yadda mutane suka fito da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙu a garin Makka, aka fito wannan maulidin da ya wuce suka nuna murna da farin ciki suka yi Maulidin Manzon Allah. Ashe daman ba wai ba sa son su yi ba ne, ba wai ba sa yi ba ne, an fi ƙarfin su ne aka hana su dole. Wani irin ƙarfa-ƙarfan addini ake yi a Saudiya da Madina daga saman, sai abin da saman almajiran Abdul Wahab suke so a yi, sai abin da suke so a yi ake yi, amma mutanen garin ana mulkansu ne a dole, ana sa su su yi addini ne a dole. Wannan shine abin da nake so ku fuskanta, ku tabbatar, kuma ku duba ku gani. Inda a ce maulidi ba addini ba ne, ba abu ne mai kyau ba, kuma mutanen Makka da Madina sun fahimci haka, to wannan karan da wannan yaron dan sarkin nan da ya ba da dama a yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi da mutanen garin Madina ba su fito sun yi ba, da mutanen Makka ba su fito sun yi ba, wallahi da ba za su yi ba. Kuma sannan mutanen, sannan limamin Madina, kowa ya ji wancan shekaran da ya wuce limamin Madina maulidin annabi yayi, kowa ya ji. To ashe daman hana su ake yi, ba wai babu kyau ba ne. Hana su ake yi, ashe ba babu kyau ba ne, hana su ake yi. Ba babu kyau ba ne, hana su ake yi dole. A ce ga addinin da ake so su yi, kamar yadda Umayyawa wannan shine addinin su tun fil azal, abin da suke so. To addinin Saudiya addini ne wanda tsarawa ake yi ga yadda ake so a yi, in haka ma ya tabbata. Kuma in banda kai Lawal Triumph makareci ne, tataccen makareci ne, waye gaya maka? Wallahi har a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna zama muna yin wazifa, ko ba kwa gani ne? Ana yin wazifa da carbinmu mu zagaye a shimfiɗa farin kyalle a cikin madinan manzon Allah ana yi, ba kwa gani ne? Ga su Shehu Ɗayar wajen ma duk da suka je a cikin masallacin, an gaya maka a wajen masallaci ake, a cikin masallacin Annabi a nan muke yin wazifa, har a cikin Ka'aba muna yin wazifa. Waye hana mu? Ba a hana mu ma yin wazifa a madinar manzon Allah ba, ba a hana mu ma yin wazifa a Ka'aba ba, sai a Togo ne za a hana mu? Aiko wannan mutumin da kake magana, wannan shugaban kasan, shi ma ya san ba yanda za a yi zo ya tauye haƙƙin waɗansu musulmai sannan kuma ya ba waɗansu rinjaye, shi ma ya san ba zai yi haka ba. A mulkin demokaradiyya ka hana wasu yin addinin su? Waye kai? Ka isa? Sai dai baka san yancin ka ba. Kuma a yi ma 'yan ɗariƙan Togo haka, amma babu wanda ya fito ya ƙorafi, su kama baki su shiru saboda suna tsoron mutuwa, su ce ai shikenan mun ji, ba za mu ƙara ɗariƙa ba, ba za mu ƙara yin Tijjaniya ba. Kai ya ku mutane, ku waye ku gane wannan maƙaryaci ne Lawal Triumph. A cikin maganan babu falsafa, babu dabara, babu fasaha, babu komai, salon maganar take ta ƙarya ce. Daga jin wannan maganar ka san ƙarya ne. Wallahi haka bai faru ba, haka bai faru ba, ƙarya ce kawai ta Lawal Triumph. Kuma Lawal Triumph ba ku isa ku zo ku hana yin ɗariƙa a Najeriya ba, wallahi ba ku isa ba. Ina mamakin ku 'yan Kano da kuke barin wa'innan 'ya'yan baƙin su zo wai su ne malamai a Kano. Kano ba garin Wahabiyawa ba ne. Ba wani shahararren malami fitacce a Kano da za a ce wannan shahararren malami ne ba Wahabi ne, babu. Duk wanda zaka ji su malaman nan zuwa suka yi baƙi ne. Amma asalin Kano gari ne na sufaye, gari ne na 'yan ɗariƙu. Ba gari ba ne, ba gari ba ne na Wahabiyawa. Wallahi tallahi garin Kano ba gari ba ne na Wahabiyawa. Saboda haka bari in ƙarasa muku shi ku ji.
Da singa da kaza suka kafa ta a cikin gari suke ci da mutane. Ka je ka gama wahalar ka ta kasuwanci, ya zo ya ce maka za a yi wani biki, za a yi kaza, ka kawo kuɗi, saboda kai wawa ne kawai ka ɗiba ka kai masa. Ya je shi ma ya buɗe rumfa kasuwa mana. Ya kai annabi imani ne? Ya kai annabi ilimi ne? Amma manzon Allah yana kasuwanci. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Duk annabawa suna kasuwanci, suna sana'a. Akwai ka zauna kai kana da addini, malami ne kai, ba za ka yi sana'a ba. Wani annabi ka kai? Da Haka Allah Allah kake da an gama bikin maulidi kuma za a shiga na shehu, da an gama na shehu za a shiga naka, kana ta karɓa haraji a hannun mutane, kai ba local government ba, kai ba ministry ta haraji ba.
To kun ga abin da ke ziga shi, abin da ke ziga shi wannan kabbarar da ake mai. To wai kai Lawal Triumph, wannan fa ka manta ne? To ga wani baban waye ya ce ƙarya ne, wallahi Togo ana yin wazifa. To ba mu san daga inda ya ce Togo ana yin wazifa. Baban Ghana ne ko wane ne ya ce wallahi Togo ana yin wazifa. Ai ƙarya suke yi, wa zai hana wazifa a Togo? Wa zai hana ɗariƙa a Togo? Lawal Triumph, abin da ke bani mamaki da kai, kana ma kanka raddi ne, kana ma 'yan uwanku raddi. In ana magana masu ci da addini, 'yan zaune banza, 'yan zaune gari banza, ai malaman ku ne, malaman ku ne. Yanzu na tambaya, ka faɗa min sana'ar Kabiru Gombe, maula. Ka faɗa min sana'ar Balalau, maula. Ka faɗa min sana'ar Alkanawi abokinka, maula. Ka faɗa min sana'ar mai gemu a makogoro, maula. Mai gemu a makogoro har cewa yayi wai da ma shi ma Idris Abdulaziz ya sai mai mota, yana mai maula. Ka faɗa min sana'ar Al'ilmu Zinatul Fata, a gama karatu a ɗaura namba. Mu ko muna da sana'a da muke zuwa karatun nan, muna da sana'a. Shi yasa za ku ga da rana ba ku ganin mu a online sosai, saboda muna wurin neman abincinmu. Amma su za ka ga sun maida wannan social media ma wurin neman sana'a, sun maida ita wurin da za su siri su rinka sa data a rinka biyan su, saboda ba su da sana'an yi, shine sana'an su. Ku ne yan maula. Yanzu kai Lawal Triumph ba dan baka da kunya, kai da an sha nuno mana kai ga kanan kana zaune a gaban matan gwamna kana maula, ko kuma ka je gaban gwamna ka tsugunna. Kun ce tsugunno haramun ne, amma za ka je ka zauna a gaban matan gwamna ko kuma gwamna kana maula, kana gile da bi da biyayya. Eh, ba za ka je ka nema na kanka ba, ba za ka je ka nema na kanka ba saboda Allah da Annabi. Wallahi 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 duk abin da kuka ji wannan mutumin yana faɗa ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Kwangila aka bashi ya zo ya ta shira da ƙarya, kuma ƙarya shi za ta koma kan shi. Bari in ƙara muku shi kuji.
Da aka gama aka bashi to sai ya kira su gaba ɗaya ya ce to kun ga waɗannan malaman daga ƙasar annabinku suke, daga ƙasar addininku suke, daga alƙiblar ku suke. Duk wani abu da za ku yi mana na karaɗi ƙarya kuke, sun fi ku sanin abin, daga tushen magani muka ɗauko su. Ya ce to kar in ji, kar in gani, kar in sake jin wannan iskanci. Abin da suka gaya mana da shi za mu yi aiki. Da aka ba wani bikin maulidi, ba wani bikin kaza, ba wani bikin kaza, doka ce a ƙasar nan ba a yi, saboda ba addini ba ne. Ba wani wanda zai zo ya tayar mana hankali da sunan addini. To amma akan yi amfani da masu mulkin siyasa, wasu a tsorata su saboda raunin tauhidinsu, a ce wani shehi yana kaza yana kaza.
To, ‘yan uwa, ga watan maulidi na gabatowa. Allah ya kai mu watan maulidi. Za mu ƙara tabbatar muku da ƙaryar Lawal Tramol. Za mu ƙara tabbatar muku da ƙaryar Lawal Triumph. Za mu kawo muku gangamin maulidi da ake yi a babban birnin Togo da ake kira Lome. Za mu kawo muku gangamin maulidi insha Allah. Ku tabbatar da wannan ba ƙaramin shahararren shafaffen maƙaryaci ba ne. Wai an hana wazifa, an hana maulidi a garin Togo, an hana mu. Wallahi wallahi wannan ƙarya ne. Wani take-take suke yi ne dai, amma kuma Allah ya fi su. Allah ya fi su. Za mu kawo muku in Allah ya so ya yarda. Za mu kawo muku in Allah ya kai mu. Ku ci gaba da jin shi.
Yana kaza, ƙarya ne, ba wani mai yi sai Allah. Nan na ji wani daga cikinsu yana tona wa junansu asiri, ya ce in kun ce shehi yana kaza yana kaza, abubuwa nawa ya faɗa ya kasa cikawa? Abubuwa nawa ya faɗa ya kasa cikawa? Ko ba su faru ba? Amma sai wani zo ya mana ƙarya ya ce wai shi da Allah daidai suke, canjin matsayi suke yi. Yarsa ya ɗauka ya ba wani muridinsa, da muridin bai samu haihuwa ba, ya ce za ta haihu. Ko batan wata bata taɓa yi ba. Saboda damfara, a madadin ya bar shi ta je ya je ga gynecologist. Billahi lazi da wannan maganar da zai gaya maka, gwanda ka je ka ga likita gani. Shine gaskiya. Amma wani ya ce maka wai je ka za ka haihu, waye shi?
Da haka Allah ya ce fa ayyadna alladhina amanu, sai muka goyi baya, muka karfafi, muka taimaki mu'min.
To Lawal Triumph, in ana magana 'yan damfara, ai a cikin ku magana ya riga ya ƙare. Gashi nan malaman ku ba su da aiki lailan wani hara, su ne 'yan damfara. Wallahi su ne 'yan damfara. Za a gina masallaci, za a kai gidan marayu, za a gina makaranta, su yi ta anzan kuɗi wurin mutane suna cinyewa. Ana maganar damfara, ai akan ku ta ƙare. Wallahi akan ku ta ƙare. Wahabiyanci dama ita kanta an gina ta ne akan neman kuɗi. Yanzu ba abokinka nan ko malaminka Musa Asadus Sunnah ba cewa ya su addinin su sunna in babu kuɗi ba zai yiwu ba, ko ba haka ya faɗa ba? Cewa ya addinin ku in babu kuɗi ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda me? An gina shi ne akan ainihin neman kuɗi. Addinin wahabiyanci an gina shi ne akan neman kuɗi. Haka Musa Asadus Sunnah ya faɗa. Ka faɗa mana wasu limamai ne ake biyan su. Ka kun taɓa ganin masallaci yan ɗariƙa ana biyan liman? To ku sallah har ta siyarwa kuna yi saboda tsabagen neman kuɗi da son kuɗin ku. Sallah biyan ku ake yi kuke yi sallah. Wannan ya tabbata, biyan ku ake yi kuke yin sallah. Biyan ku ake yi. Biyan ku ake kuke yin sallah. Ga maka ga masallaci nan burjab a nan garin Kaduna, zan iya nuna maka su wanda a biya liman a biya ladan har gobe har jibi. To ana magana masu addini don kuɗi, wahabiya wallahi ku ne kuke addini don kuɗi. Bayan ana so duk abin da zaka yi na alkhairi, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna, amma ku ba dan haka kuke aiki ba, aiki dan a biya ku ne kawai. Saboda haka yan uwa, wannan shine cikakken raddi ga Lawal Triumph akan ƙarya da ya sharara wa ƙasar Togo da kuma 'yan ƙasar Togo akan cewa wai yanzu ba a ɗariƙa ƙasar Togo, ba a waziba a ƙasar Togo, ba a maulidi a ƙasar Togo. Wallahi wannan ƙarya ne. Wannan maganan ƙarya ne. Eh, wannan maganan ƙarya ne. Insha Allah rabbi, a nan za mu dakata a wannan shiri namu da muke gabatarwa. Allah ya sa mu dace da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama. So ko wata baiwar Allah ga ta nan, ban san duk da ban sani mace ne ko namiji, amma na ga tabi mabeta ko namiji ne ko mace ne, akwai kwaɗayin shiga addinin musulunci a tattare da ita ko a tattare tare da shi. So kamar yadda na ce, a yi min magana ta page ɗina, insha Allah rabbi zan yi following, zan yi amsa friend request ɗin. Insha Allah sai mu magana, sai mu ga yadda za a yi kuma a ba da addinin musulunci, musulunci ya samu ƙaruwa. Haka ake so ka zama mai bashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tu'assiru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.